Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin taimakon Allah zan kawo 'yan muhimman magunguna wanda mutum zai iya amfani da su domin kawar da matsalar rashin bacci. Idan aka ce rashin bacci, wasu suna ɗauka cewa mutum ya kasa yin bacci, yai ta zama haka idonsa a buɗe, shi ne rashin bacci. Eh, wannan ma rashin bacci ne, amma akwai wani rashin baccin wanda ya fi wannan. Wancan rashin baccin wanda nake magana a kai shi ne rashin jin daɗin bacci. Akwai wanda zai zauna idan ya kwanta yana bacci, amma zai kasance tamkar tilasta shi aka yi, ko'ina na jikinsa ciwo yake yi. Zai kasance yana fama da matsalar ciwon jiki, yanda ka san kamo shi aka yi aka ɗaure shi yai wannan baccin. Babu wani nutsuwa. Idan mutum ya farka daga bacci, wataƙil ma sai an mammatsa masa jikinsa idan mai iyali ne sannan zai iya tashi, ma'ana sai an yi masa tausa sannan zai iya tashi, sabida wannan ciwon jiki da yake ji. To zan yi magana akan maganin da ko kuma magungunan da mutum zai iya amfani da su domin kawar da irin wannan matsalar. Sannan kuma zan yi magana akan magungunan da mutum zai yi amfani da su wanda shi kuma kawai ya rasa baccinsa ne kwata-kwata. Lokacin da dare ya yi kowa yana ƙoƙarin kwanciya, amma shi kuma sai bacci ya ƙaurace wa idonsa. Wannan yakan faru ga mutanen da shekarunsu suka ja sama da 40 ko sama da 50. Sannan yakan faru ga yara ƙanana masu waɗanda ba su daɗe da haihuwa ba, waɗanda suke ma ƙasa da shekara 1, ka ga sun gagara bacci sai damun iyayensu da kuka suke. Sannan yana faruwa da mutanen da suke matsakaitan shekaru, amma su wannan su ne masu ƙarancin faruwar irin wannan matsala. Sabida haka yanzu zan yi bayanin magani dalla-dalla in Allah ya so ya yarda. Mutumin da ya kasance yana son ya riƙa samun bacci, lafiyayyen bacci, ya samu relief, ka riƙa bacci tamkar ɗaukar ka aka yi sama ana yawo da kai, ba abin da ya dame ka. A samu zuma, a duk lokacin da ka gama cin abinci sai ka ɗebi cokali 2 na zuma kawai sai ka sha. Idan ka gama duk abubuwan da za ka yi, za ka kwanta bacci, sai ka ɗebi cokali 2 na zuma sai ka sha. Iya wannan kaɗai ya ishe ka. Magani na biyu na samun ƙosasshen bacci, lafiyayyen bacci ga wanda ya zamana yana fama da matsalar rashin bacci shi ne ana yin shayin na'ana'a tare da habbatus sauda. Za a samu ganyen na'ana'a sai a daka shi ya zama gari mai laushi, kamar misali a auna cokali 2 na na'ana'a, sai a ɗebo habbatus sauda'a cokali 1, sai a haɗa a cakuɗa a yi mix ɗinsu. Da zaran an ce maka dare ya yi, kamar farko-farkon dare, sai a samu ruwan zafi kofi 1 ko kuma shayi kofi 1, sai a ɗebi wannan magani rabin cokali sai a zuba a ciki. A cakuɗa a bar shi ya ɗan jiƙa, in ka so ka sa zuma, in ka so ka sha haka, in ka so ma ko siga ne sai ka sa.
In Allah ya so ya yarda, za ka samu ƙosasshen bacci kuma lafiyayye da yardar Allah. Sannan mutanen da suke fama da matsalar bacci sabida ƙarancin shekaru ko kuma yawan shekaru, daga cikin irin sinadaran da idan mutum ya rasa a jikinsa bacci yakan ragu daga gare shi, akwai sinadarin carbohydrate. Idan mutum ya rasa ko kuma ya zama yana da ƙarancin wannan a tattare da shi, to tabbas bacci zai riƙa ƙaurace masa. To amma mene ne abin da idan ka yi amfani da shi zai baka wadataccen carbohydrate a jikinka? Shi ne kayan zaƙi, ma'ana kayan daɗi irin na ‘'yan gayu, kamar irin su ice cream, irin su chocolate da dai makamantan haka. Ire-iren waɗannan kayayyakin waɗanda suke da zaƙi suna samar da cikakken carbohydrate a jikin mutum ta yanda zai riƙa samun ingantaccen bacci, musamman idan ya rasa baccinsa, in Allah ya so ya yarda. Amma banda masu matsala irin ta ciwon suga, diabetes, idan suka yi amfani da wannan, a ƙarshe zai iya zame musu damuwa ya cutar da su, sabida sigan da yake jikinsu ya yi musu yawa. Ko da yake ma mafi yawan masu matsalar diabetes da wahala ka same su suna da ƙarancin bacci. To a taƙaice wannan su ne ‘'yan magunguna waɗanda nake da bayani a kansu a yau, waɗanda za su taimaka wa mutumin da ya rasa baccinsa. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.